A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka jama'a masu kallon mu a wannan tasha ta Madinawa TV, nai mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun koro bayani ne inda malam yake ta mana bayani game da ruwa wanda yake mai tsarki kuma mai tsarkake waninsa. Yayin da lokaci bai bamu dama mun ƙarasa ba, yau kuma insha Allahu mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya. Malam ya ci gaba da cewa, wa iza tagayyara bima huwa min qararihi, idan ruwan ya jirkita da abin da yake matabbacinsa ne, sai ya ce katturabi, tamkar ƙasa ko turɓaya, wal milhi da gishiri, wan nurati da farar wuta, aw bima tawallada minhu, ko kuma da abin da ya haifu a cikinsa, a kaɓɓuhulabi, tamkar gansa kuka, aw bi tuli muksin, ko kuma da daɗewar ajiya, fa innahu la yadurru, to wannan ruwan baya cutarwa. Wa yusta'malu fil adati, za a yi amfani da shi a al'adu, wal ibadati da kuma ibadu. Abinda ake nufi, kamar ruwan da aka haƙa rijiya, sai aka samu ƙasar gurin sai ta jirkita da ruwan ya jirkita da ƙasar gurin, ko kuma ta jirkita, misali in ƙasar gurin mai kanwa-kanwa ce ko gishiri-gishiri, to ya jirkita, tunda wannan ɗanɗano ne da zai jirkita, abin jirkitawa ne wanda zai jirkita ɗanɗanonsa, kamar gishiri, tunda an sa a baki shine za a ji, ba za a gan shi a ido ba. To idan ya jirkita ɗanɗanonsa, wannan babu laifi, tunda a gurin aka same shi, ba ɗibarsa aka yi daban aka zuba a ciki ba. Ko kuma ya ce farar wuta, aka haƙa ƙasar gurin sai aka samu akwai wannan farar wutar a ciki, kamar rijiya, ruwan rijiya yana zuwa a haka, ba ɗiba aka yi aka zuba ba. Sai ya ce au bi ɗuli muksin, ko kuma da daɗewar ajiya, kamar a samu ruwan da aka daɗe a ajiye shi, za a iya samun kamar gansa kuka ta faru a cikinsa, tunda ita ma wannan ba ɗiba aka yi aka zuba ba, a ciki ta afku ta faru. To wannan babu laifi a yi amfani da shi a al'adance, sha da girki da wanki dama. To sannan kuma za a iya tsarkakuwa da shi a ibada, kamar abin da ya shafi alwala da wanka da makamantansu. Sai malam ya ci gaba da cewa, wa iza waqa'a fil ma'il qalili ka aniyatil wudu'i lil mutawaddi'i wa aniyatil ghusli lil mughtasili najasatun. To idan najasa 'yar kaɗan ta faɗa a cikin ƙwarya ta mai alwala, ƙwaryar alwala ga mai alwala, ko kuma ƙwaryar wanka ga mai wanka, kuma walam tugayyirhu, bata jirkita shi ba, fa innahu yasihhu at-tadhiru bihi, to wannan ruwan ya inganta ayi tsarkaku da shi, kamar alwala da makamantansu. Abinda ake nufi, idan wata najasa 'yar kaɗan ta faɗa cikin ruwa na alwala ko kuma ruwa na wanka, tunda wannan ruwan dama ba mai yawa bane, kaɗan ne ake amfani da shi, ko a buta, duk dai yawan ruwan da za a yi wanka da shi baya wuce kamar mu ce cikin botiki guda ɗaya. To sai ta faɗa, aka samu najasa 'yar kaɗan ta faɗa cikin ruwan, kuma da ta faɗa bata jirkita ruwan ba. Sai malam ya ce to wannan ya halatta a yi amfani da shi wajen yin tsarki, kamar alwala da wanka da kawar da najasa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wancan hadisin da muka karanta a satin da ya wuce, cewa idan duk abin da ma dai ya faɗa a cikin ruwan, matuƙar launinsa bai jirkita ba, ko kuma ɗanɗanonsa bai jirkita ba, ko kuma ƙanshinsa bai jirkita ba, to wannan ruwan wanda zai iya tsarkake waninsa ne. Lakin yukrahu, sai malam ya ce sai dai an karhanta a yi amfani da shi a wajen yin ibada. Iza wujida gairuhu, amma idan an samu waninsa. Kenan idan an samu waninsa, An karhanta a yi amfani da wannan ruwan a wajen ibada. Idan aka ce abu makruhi ne, abinda ba haramun ba ne, amma dai ba a so a yi shi. Saboda idan ka aikata makruhi baka da laifi, ba kamar haramun ba da idan ka aikata shi kana da laifi a gurin Allah. To makruhi shi abinda ba haramun ba ne, idan ka aikata shi baka da laifi, idan kuma ka bar shi hakan aka fi so. Sai malam ya ci gaba da cewa wal ma'ul musta'malu fil wudu'i wal ghusli tahurun. Ruwan da aka yi amfani da shi a wanka ko kuma aka yi amfani da shi a alwala, tahurun, wannan ruwan wanda za a iya tsarkakuwa da shi ne. Yukrahu tadhiru bihi, amma an karhanta a tsarkaku da shi ma'a wujudi gairihi, matuƙar an sami waninsa. Idan an samu waninsa, kamar dai wancan bayanin na baya, an karhanta a yi amfani da wannan ruwan a wajen ibada. An kuma ba a samu wani ba, to dama ai ba haramtawa aka yi ba, za a iya amfani da shi a ibadar. Wafil musta'amali fi gairihi, a cikin kuma ruwan da aka yi amfani da shi a cikin waninsa, wato abinda ake nufi wanin alwala ko kuma wanin wanka, kal musta'amali fi tabarrudi, kamar ruwan da aka yi amfani da shi a wajen wanka da ake yi don sanyaya jiki. Wanka ba na ibada ba, mutum yana jin zafi ya je ya watsa ruwa ko kuma makamancin haka. Sai ya ce wa gusulul juma'ati, da kuma wankan juma'a. Ƙaulani, akwai zantukka guda biyu bil karahati. Na farko shine dai an karhanta a yi amfani da shi a wajen ibada, wa adamiha, ko kuma rashin ta, wato rashin karhancin kenan. Na farko an karhanta, na biyu kuma ba a karhanta ba. Zantuka ne guda biyu da malamai suka yi akan game da wannan ruwan da aka yi amfani da shi wajen wankan juma'a ko kuma wanka na sanyaya jiki. To alhamdulillahi, anan muka kawo ƙarshen wannan babi na farko da malam ya kawo shi, da ya magana game da ruwa mai tsarki wanda kuma yake tsarkake waninsa. A dunƙule abin da za mu fuskanta a cikin wannan fasali shine, a cikin wannan babi shine, shi ruwa matuƙar ko da najasa ta faɗa a cikinsa, matuƙar bata jirkita shi ba, bata jirkita waɗannan siffofin nasa guda uku da malam ya ambata ba. A hadisi ba ambaci siffofi uku ba, manzo Allah dai ya ce mana launi, ɗanɗano da kuma ƙanshi. To a fiƙihu sai kuma malamai suka fuskanci cewa siffofin ruwan ba su wuce guda uku ba, tunda manzon Allah ukun ya ambata. To matuƙar ɗaya daga cikin siffofinsa ba su canza ba, to babu laifi wannan ruwan a yi amfani da shi wajen tsarkakuwa. Domin shi ruwan aka ce kalarsa ba shi da kala, ba za a ce masa fari ba, don aka ce fari, fari zai zama kamar haka kenan. To shi ba fari ba ne ba. Idan ya zama kamar haka, kamar gari ya zuba ciki ko fulawa ko wani abu mai kama da wannan, a siffarsa dai da aka santa a yanda take haka ake so a ganta. Sannan kuma aka ji ƙanshi a cikinsa, an san ruwa ba shi da ƙanshi. Kuma ko wari shi ma ba za a ce yana da wari ba, don ba za a ce idan aka ji wari tabbas wani abu ya zuba a ciki. Ko ka ɗanɗana ka ji zaƙi ko tsami da wani abu mai kama da haka, to lalle ruwa ya tashi daga asalin siffarsa ta ruwa, wani abu ya faru a cikinsa. Sai kuma a duba a ga me yake faru, me abin da ya faru, ya jirkita shi ko kuma bai jirkita shi ba. To wannan shine hukuncinsa. To insha Allahu a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafi na Muqaddimatul Izziya. Sai mu haɗu da ku zuwa sati mai zuwa insha Allahu. Sunana Sadiya Ismail Abdallah. Jama'a assalamu alaikum.